Ku yi haƙuri, ku yi ai haƙuri da Allah. Kai. Kai, baba. Binta! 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 Binta!
Na'am.
Ita dabba Binta, ita ma fa ɗaya gare ta fa. Na ce dabbobin nan fa da safe ita dinga ya waye a ba su abinci sau biyu kafin fita. A bar dabba ba abinci, na gaya miki kafin fita sau biyu a ba su abinci. Ha! Kin ji ko? Ahmadu, Ahmed, ki raka shi gidan malam zai masa addu'a. Kin ji na gaya miki ko? Ki sai fa maza maza fa dan kamar da fita je makaranta. Kin ji ko? To shikenan.
To, a da lafiya.
Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai. Makashinka, makashinka, makashinka na tare da kai. Makashi koya yake, bil'adam tsoro yake, tunda sun
Malam, ina wuni?
A lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wato malam, wannan ƙawata ce.
Eh.
Ta ɗan samu matsalar mafarke-mafarke da daddare da tsohon mijinta da ya rasu.
To fa.
Kuma ta yi sabon aure. To haka yakan haddasa faɗa tsakanin ita da sabon mijin nata.
Dole ne haka ya faru ai.
To shi sa na ce bari na kawo ta nan ko za a taimaka mana.
To wannan ai ba matsala, wannan ba wani abun damuwa ba ne. Mai yiwuwa ina jin saboda shakuwa da alaƙa da suke da tsohon mijin nata shine ya kawo mata wannan matsalolin take wannan yawan mafarke mafarken. Amma ba komai, za mu yi rubutu mu bata, insha Allah za ta warke. Insha Allah.
Kuma malam, ina irin kamar ina zaune haka kawai nakan ji gabana ya faɗi. To abin yana yawan damuna saboda koyaushe yakan faru.
Ba matsala, insha Allah. Za mu yi rubutun, aka aiko miki da rubutun kullum da safe sai ki sha, in ki sa shi ki shafa jikinki ko ina. Insha Allah za a samu waraka, za ki warke. Allah ya yarda.
To, mun gode malam, bari mu tafi.
A hada abin sadaka kuma?
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Yawa.
Ai mai yawan kenan. Ai mai yawan kenan.
Makashi koya yake, bil'adam tsoro yake.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ku zauna, ku zauna ga waje. Ai ba hawa
Cirewa za ka yi zo.
Ba hawa kan
Cire takalma.
Cire takalma ku zauna. Zauna ki ma.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya malam?
Lafiya lau.
Ya jikin nasa?
Da sauƙi.
In ce dai dokar da na bada ta magani ana abin da ce dai ana yi ko?
Eh, ana yi.
Ba dai a karya mun doka ba ko?
Eh, insha Eh, haka ake yi.
Jiyan na gaya miki ina ana yi ko? Ya jikin naka?
Ya jikin naka?
Ya jikin naka?
Ya jikin naka?
Ya ka ƙara ji?
Ya ka ƙara ji?
Allah sauƙi.
Allah ya sauƙi.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in bi ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu fis samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Baiwar Allah, baiwar Allah, ɗan tsaya. Kamar na san ki.
Allah ya bashi lafiya. Sai ku ji wannan magani na ba da da Allah a cigaba da bashi. Dokoki na kuma da na kafa, dan Allah kada a karya mu.
Insha Allah.
A kiyaye. Allah ya bashi lafiya. Sai ina gaida malam.
To zai je. Tashi mu tafi.
Tashi mu tafi.
Baka lafiya.
Allah sarki, za ta iya yiwuwa.
A'a, to tsaya. Nan fa za ka bi.
Kin tuna wani magidanci da kika je gidansa gurin matarsa kika karɓo yarki?
Oh, kan da ke ce matar Ahmad.
Haka ne, ni ce.
Allah sarki. Ya kike, ya mijin naki?
Ai Ahmad ya daɗe da rasuwa tun bayan faruwar wannan abin naku.
Allah sarki, Allah ya gafarta mai.
Amin. Ina yar taki kuwa?
Allah sarki, ai ita ma ta rasu tuntuni.
A nan garin kike da zama ne?
A'a wallahi, na zo gurin kakata ne kawai in kwana biyu.
Allah sarki, ya kika ci kuwa da abin da Ahmad ya miki?
Ai ba komai, rayuwa ce. Ba gashi yanzu ya wuce ba, shi ma karan kanshi baya duniyar.
Haka ne kam, gaskiya ne babu shi. Amina, kin ga wadda nake baki labarin ta ɗin nan.
Lafiya kalau, ya gida?
Lafiya gida aiki.
Ninku.
Hello? Diya. Yi haƙuri don Allah, ina hanya, gani nan zuwa.
A'a, kin yi aure ne dama?
Eh wallahi na yi aure. Na auri Musti abokin Ahmad.
Oh. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya baku zaman lafiya.
Amin, na gode. Amma don Allah ya kamata ki kawo mana ziyara wata rana.
Insha Allah zan kawo muku ziyara. Amma bari in baki numban waya na. Kin ga in yaso idan zan zo sai in neme ki. Gashi.
Yawwa.
Yawwa. Da Allah ina son roƙe ki wata alfarma. Dan Allah kar ki gaya wa mijinki cewa mun haɗu da ke. Dan idan kika gaya mai zai ɗau mataki a kaina. Zai dinga tuna abin da ya faru a baya mara daɗi. Dan Allah kar ki gaya mai.
Shikenan, kar ki damu. Insha Allah na ɗau alƙawarin ba zan sanar da shi ba.
To shikenan. Nagode.
Yawwa, nagode.
Amina, ku gaida gida, ku gaida kowa da kowa.
An haƙe makiya murna suke in batun zance ake munafiki ɓuya yake duniya kaifi take mai tsawo ya tsallake wasu kuka suke wasu kuma sun shan take makashin ka jikin ka yake wata ranka kake kan tushiya ta ɓaɓɓake wata ran Kuka ake.
To, ya na ga duk kina abin nan, ba na so al'amuran da suka faru da a ce har yanzu kina tuna su. Ki manta su kamar an yi ruwan sama an ɗauki an fita an ci gaba da sha'ani komai ya wuce. Abin da aka yi da ba za a sake maimaitawa ba.
Gaskiya ne, ya kamata ki yi haƙuri ki koma. Ni abin da nake gani kenan.
Shi ma kin ji abin da ya ce.
Komai ya faru ya riga ya wuce, ya wuce kawai. Haƙuri ki koma mana.
Kaga saurara. Saurara fa, ba da kai nake yi ba, wannan maganar ba maganar ka bace. Kawai dan ka iya zalaki shikenan yan ba zan koma gidan nasa ba sai me?
Wai baki ga da bakin ki Binta?
Kalle ka, a haka zan koma gidanka? A haka zan koma gidanka? Ji shigar da kayo. Sirikin arziki ya zo gidan sirikai da irin wa'annan kayan? Da Allah ka gyara. Wannan ka farga ka bar kari tun ranta bani. Idan ni ba zan iya komawa gidanka ba.
Ban gane in canza ko wani abin nan ba, haba dan Allah. In gama ƙura a daka, iye, in zo wurinki ina laɓa ki kuma ki dinga fitowa ina yin gabas ke kina yin yamma, bai dace ba dan Allah, bana so a ji kanmu. Inda hali ni dan Allah san ki alkafa, fito ki dan ebo kayan ki kawai ɗaukan mana wani in riƙe wani kawai mu wuce mu tafi.
Ki haƙuri ki koma kawai ba.
Wai in shirya in koma gidanka. Har ma kake kira in shiga in ebo kayana kamar wata kaza. Haba da Allah, ba fa zai yiwu ba.
Haba
Cin ma sai mu taya ki rikewa, ba wani abin nan ba ne.
Ba wani abu ne.
Sai a tafi da su ai. Safan aka samu sai a abin nan, ko ba haka ba ne?
Sosai.
To Allah ya sawaƙe. To tsaya. Ina za ka?
To tsaya, ina za ka?
To koma ciki.
To koma ciki.
Ka koma ciki na ce.
Shi kuma wannan wane ne?
Ina tsammanin akwai abin da yake faruwa. Na fahimci tun lokacin da suka haɗu da wannan mutum akwai abin da yake faruwa a ciki. Ba
Wane mutum? Kai nake tambaya, wane mutum?
shi wannan da kuke tare da shi.
Shi kuma wannan wane ne a cikin gidan nan?
Ina ruwanka? Ina ruwanka da waye shi, meye matsayinsa?
Mutum ya fito.
Dan Allah nan ba fa ka da iko da gidan nan da wani abu da yake cikin gidan nan. Dan Allah ka kama hanya kai ƙara gaba, saboda ni fa gidanka ne ba zan koma ba. Haba, kai ni na taɓa ganin mutum kai kuma malam saurara min da Allah, haka ake yi?
Me?
Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, ka bar mana ƙofar gida, ba zan koma gidanka ba da Allah sai da safe.
Ban gama ba. Ban ji daɗi da ka riƙe ni ba.
Rabu da ita.
Da ka sake ni da na ɗauko ta na fito da ita.
Rabu da ita. Ni na san yadda za mu yi da wannan gayan. Duk shi yake ɗauke mata hankali. Ni dama na san akwai abin da yake faruwa tun lokacin da suka haɗu da ita.
Kuma da fa tana ƙoƙari za ta koma gidana. Amma tun da wannan gayan ya leƙo, sai na ga mata ma fasa. Wannan turmin ma wai mahaukaci ne fa wannan.
Rabu da shi, rabu da shi.
Eh, mutum kana abokina ba din ka riƙe ni da yanzu na yi aika aika, me kaga ya kamata mu yi akan wannan gayan?
Na san yadda za mu yi da shi. Bazar da shi za mu yi.
A bazar da shi ko? To billahi lazi za mu dawo. Sai mun bazar da kai. Kuma ka ji billahi lazi ko kawai.
Zo mu tafi. Rabu da shi, zo mu tafi, zo mu tafi.
Da ka ƙyale ni.
Makashinka yana tare da kai a kwatance bai damar da kai duniya ina zaki da mutum da hanyar mu ba mu santa ba. Makashinka,
Yawwa. Za ka gama dariya kai ubanka za ka sha nan wurin. Ni za ka rena wa wayo.
Ka bari. Ka daina abin da kake yi. Ba ni. Ka tsaya ni a nan. Ka tsaya a nan gurin in je in dawo. Kaga, tsaya ni a nan gurin in je in dawo.
Kai, zo nan. Yau ubanka za ka ci la'ada waje, babu wanda zai karɓe ka nan. Wato ni za ka rena ma wayo. Ko?
Yau ubanka za ka ci la'ada waje a nan gurin, babu mai kwatarka, wato ni za ka raina wayo.
Kai, kai, Dan ubanka.
Kai, kai, Dan ubanka.
Yau zaka gane kuskurenka, zaka san da wa kake magana.
Yau zaka gane kuskurenka, zaka san da wa kake magana.
Eh, lalle ma ga nan ya rena mun wayo, na ga alama.
Eh, lalle ma ga nan ya rena mun wayo, na ga alama.
Iye?
Iye?
Ya!
Makashinka, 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 makashinka.
Tabbas idan ya min haka ya cika macuci a zalimi. Na sadaukar da rayuwata a kansa amma sakar yadda zai min kenan. Lallai kuwa lokaci yayi da ya kamata a ce na dawo yanda nake. Na rantse da girman Allah ba zan taɓa barinsa ya ƙara shan ruwa ba.
Asiya. Lafiya me ke faruwa? Magana fa nake miki Hasiya. Ki gaya mu abin da yake faruwa mana. Yanzu Hasiya har akwai wata damuwarki wadda ni ba za ki sanar da ni ba? Bayan ni a tunanina dukkanin matsalar ki ta rayuwa ni ne maganinta. To kuma a ce damuwar ta zo kuma ki kasa sanar da ni? Hasiya, yanzu a duniya kina da wanda za ki gaya wa matsalarki sama da ni? Ya kamata fa ki gane fa, ni fa yanzu a yanda nake ji, ni ne fa komai naki.
Ya ishe ni haka. Dan Allah ka ƙyale ni da abin da yake damuna.
Me ke faruwa to? Karfa allura ta tono garma. Binki zan